Har mafarkin faruwan haka sai da na yi. Amma gaskiya idan Mansur ya mun haka ya ci amana ta. Wallahi ba zan taɓa bari su cika burinsu ba. Tunda abin ya zama babu zaman amana a tsakaninmu, gara kawai ta kwaɓe gaba ɗayansu su rasa junansu. Kowa ma ta ƙare mishi.
Kina nufin ki ce amanar ki ne suke ci?
Cin amana ke kika fara, ƙarshe ke zaki asara.
Kwarai kuwa.
Zuciya na yau a idani.
Amma ba komai. Na san abin da zan yi.
Ka cuta a zuciya, ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi, ka yi domin Allah.
Hello, ranka ya daɗe. A'a, babu wata matsala, kai dai kana ina? Ina so in haɗu da kai yanzu saboda akwai wani abu da nake so na nuna maka mai matuƙar muhimmanci. A'a, kai dai ka bari mu haɗu mana. Idan fa na nuna maka zai gigita ka, abin mamaki ne sosai. Mu haɗu a shagalinku. Yawwa my heart, ko kai fa sai na zo. Bye.
Haba Minal, ya zaki bari asirin mai tuna a ƙanƙanin lokaci bayan sai da na ja miki kunne akan haka?
Ban gane abin da kake nufi ba. Kada ka tuhume ni akan abubuwan daban da masaniya akan shi.
Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce kawa da kawa.
Fuskar mu da haske da mun saba.
Shikenan, kin tarwatsa min lissafi. Dole in rabu da ku a daidai wannan lokacin da ban shirya rabuwa da ke ba.
Ban gane ka rabu da ni ba. Me kake nufi?
Ba zan iya cigaba da soyayya da ke ba, Minal. Duniya ya zarge ni da babban zunubi mafi muni.
Ba zunubi ba ne abin da muka aikata ni da kai. Kuma da kake maganar cin amana,
Ni da ƙawata,
ba daga kaina aka fara cin amana ba. Domin wannan abin da na yi shi ne abin da Ramla ta mun a baya.
‘Yan mata, mene lakaninku?
Ni da ƙawata.
Ku kawance domin Allah.
Ta yaya mai gaskiya zai zama mai laifi? Ta yaya mu da muka ci amana za mu zama masu gaskiya? Tabbas makarici baya taɓa zama mai gaskiya. Idan da kuma akwai wanda za a zarga a cikin wannan al'amarin, to ke ce, Minal.
Ba zan ji haushinka ba don ka gaya min haka. Domin iyakacin abin da ka sani kenan. Amma abin kunya ne ma Ramla ta kalle ni ta ce min wai na ci amana.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Kina nufin zaki dake ta ki hana ta kuka ne? Tabbas idan kika haka bai kasance mai adalci ba. Kin zama madubi mai duba kanta kawai.
Abin da na yi ma Ramla ramako ne ga abin da ta yi min a baya. Amma idan baka yarda ba, ka koma ka je ka tambaye ta me ya faru a baya. Na san za ta gaya maka.
Kina nufin ta taɓa ha'intar ki?
Salim.
Duk da ban san me ke tafe da ke ba, na tabbatar da cewa kalaman ki tamkar wata ne mai tabbaci.
In za ka yi so, kai so domin Allah. In za ka yi ki, kai ki domin Allah.
Wata magana na zo maka.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata,
Wala Allah ka fahimce ni, wala Allah kuma kai min mummunan fassara.
Allah yi magana yake yi, amma ban fahimci inda kika gaba ba.
ni da ƙawata.
Shin me yasa kika zo ƙofar gidanmu?
Cin amana ke
Shin wa ke halittar halitta?
Ko wani mai halitta ne sama da Allah?
kika fara, ƙarshe ke zaki asara.
Babu. Ina so ka sani cewa so kamar yadda Allah ya halicci mutane, haka ya halicci so a cikin zukata.
Kukan zuciya na yau a idanu.
Shi yasa a koda yaushe za ka dinga ganin wasu su haukace, wasu su zama suna cikin hankalinsu, wasu kuma su ci riba a kan. Saboda mutum da kake gani ba ya da control a kan su. Salim, duk lokacin da na ƙara ganin ka, zuciyata ta min zafi. Ba laifina ba ne, zuciyarka ce ta saci nawa.
Ke, kin san me yake faɗa kuwa?
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Kin san abin da yake cewa?
Na san abin da nake faɗa, kuma ina da tabbacin ka ji abin da na faɗa.
Na tabbata idan ba kunnuwa na ba ne suke min gizo, so ki haɗa kanki da ni sannan ki cutar da ni da ƙawarki.
Ba ina nufin in cutar da ku ba ne. Allah ne ya jarabce ni da son ka.
Ke da karala, kar ki sake ki ɗora wa Allah laifi. Abin da yasa ɗan adam bai da abin zargi ko tuhuma sai Allah. To ya ji ya ɗebo abin sai dinga cewa Allah. To wannan ba daga Allah ba ne, daga shaiɗan ne, kuma ya san ke ma'abociyarsa ce.
Kar ka tuhume ni akan son ka da nake yi, saboda ba ni da wannan amsan da zan iya baka. Allah ne ya jarabce ni da shi kamar yadda na gaya maka.
In za ka yi so, kai so domin Allah.
Allah,
In za ka yi ki, kai ki domin Allah.
wai ina hankalin ki tafi, ina nazari da tunanin ki suka tafi? Ko kin manta da cewa na kai kuɗi gidan su Minal?
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Na sani Salim, amma ka taimake ni don Allah.
Cin amana ke kika fara, ƙarshe ke zaki asara. Kukan zuciya na yau a idaniya, wayo ya zanayi ka cuta a zuciya. Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Gudumani na zama mai buga zuciyar 'yan mata. Gawa da gawa, ke da gawa, oho ke da gawa. 'Yan mata.
Me wannan yarinyar take nufi da ni ne? So take na ci amanar Minal ko me? Lallai ta zo min da babban ƙalubale na rayuwa. Amma zan koya mata hankali.
The California beat, on the beat.
Ko za ka wulaƙanta ni fiye da haka, ba zan taɓa bugar ka ba. Zan kasance cikin baƙin ciki da tashin hankali idan har ka ƙi amincewa da soyayya. Ko za ka yi min wulaƙancin da ya fi haka, zan jure. Saboda na riga na sallama rayuwata a gare ka. Ya rage naka, ka so ni ko kuma ka sa wuta ka ƙona ni, duk ba zai dame ni ba. Na san tunaninka da tsoronka ba zai wuce kan yadda za a yi ka zancen mu yau. Kada ka damu, na tanadi yadda za mu yi soyayyar mu ba tare da ni da kai da wani mun samu matsala ba.
Ni da Minal ba wanda ya samu matsala, sai ke ki zo ki jefa mu cikin matsala.
Kar ka manta, ni mace ce, kuma ka san cewa sharrin mace ya fi ƙarfin hankali, sannan tsira da mutunci ya fi tsira da dukiya. Ko za ka amince da buƙatata, to wannan wulaƙancin da kake yi wata rana zai iya.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Amma na san kina da tabbacin cewa ni jarumi da iya ƙwarewa wajen sharri da kuma hankali wanda kina iya cikin.
Hankali na amma sharrin mace ya wuce kowace hanya.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Wai me kike tunanin kullawa tsakanina da Minal?
Yadda zan ci gajiyar soyayyarka ba tare da na tarwatsa soyayyarka da Minal ba.
Cin amana ke kika
Ta yaya kenan?
Ka amince da soyayyata da fari
zaki asara. Kukan zuciya na yau a idaniya. Wayo ya zanayi ka cuta a zuciya. Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce.
Wallahi gaskiya yau I'm moody.
Moody kuwa? Me yake damun ki?
Ina ganin fa ni kaman zan yi tafiya.
Ina kuma za ki je?
Amana ke kika fara.
Mama ce tana tunanin za ta aike ni Katsina. Dole ne sai na je.
Mu tashi mu tafi gida ko?
So I don't know whether zai faɗo yau ko gobe.
Ni da ƙawata.
Ni wallahi na ma gaji. Mu tashi mu tafi gida kawai. Kwanciya nake so mu yi.
In za ka yi so,
Mu je, domin kai na kasala nake ji.
In za ka yi ƙi, kai ƙi domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata. Cin amana ke kika fara, ƙarshe ke zaki asara. Kukan zuciya na yau a idaniya. Wayo ya zanayi ka cuta a zuciya. Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Hello? Na'am, 'yar duniya. To ya kike? Allah! Ki ce kin samu kuɗi. Ƙarfe nawa ne birthday ɗin? Eh. Okay. Eh, na gane hotel. To shikenan, kar ki damu. Insha Allah za ki gani. To shikenan, Allah ya kai mu. Aha.
Ji abin da ta yi min. Don haka dan na yi mata haka ban yi laifi ba ko kaɗan. Domin tun farko ita ta ci amana ta.
Domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni
Ba ki yi laifi ba. Amma kuma
Amma me? Ni da har kuɗin aure na an kai ta raba ni da wanda nake so. Dan ne mata haka, me laifi na a ciki, me aibu na a ciki?
Kina da gaskiya.
Ni yanzu hankali na ya kwanta domin na riga na rama abin da ta yi.
Ka cuta a zuciya, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Mansur.
Wani da dama kina duniya?
Dama kana nan? Ikon Allah.
Mun mamaki. Dama kina duniya?
Dan ne Mansur kenan. Ka guje mu.
Wallahi ba guje ki ne ba. Kawai yanayin aiki ne da abubuwa suka yi yawa shi yasa.
Amma da ai kamun mu gama digirin mu lafiya lau har muka kammala karatun mu, tun da faruwar wannan abun kuma shikenan.
Kin ga Walida, daga yanzu ba zan ƙara gujar ki ba. Yanzu ma haka ina jin ma zo an jima zan je gidanku.
To shikenan.
Yanzu ina zuwa?
Wallahi gidan ma za ni.
Court Road? Mu je sai rage miki hanya ko?
Naji kuma na yarda. Amma ba zan tabbatar da hakan ba sai an jima na ga sawayenka a cikin gidan nan.
Za ki gani saboda kin sani da cika alƙawari tun mana makaranta ko?
To amma ka san dai mutum yana iya sauyawa ko? Kamar yadda mutum ke gudun wanda ya furta kalmar su a gare shi.
Ki daina wannan. Wannan daga baya ne. Ina tabbatar miki da cewa ba za ki ƙara samun haka ba.
To Allah ya sa haka.
Amin. Ya, bari ta ko?
To shikenan.
Eh, sai mun magana.
Bye bye, sai an jima.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ki, ka yi ki domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Kar ka kai mata yatsa, kar ka sa mata yatsu.
Duka na zai?
Wallahi sai rama. Ai ba ƙaramin aikinsa ba ne zabga miki mari dan kwalin ki ba.
Wallahi tallahi yaran nan ba sa jin magana.
Ni da kai mun yi rabewa, alkawar babu riƙewa.
Wallahi kai ce kanka tagwagwa. Fasara. Sau nawa kake gandara kashi a rana?
Kashi?
Kwarai kuwa.
Na ranka da kashi na.
Sabon shirin da ke girgiza duniyar Kannywood. Sabon shirin barkwanci da ke tafiya da salon zamani. Shirin da ke kallon ma'abota kallon su cikin takun hikima game da isar da saƙon da ke cikinsa. Daga kamfanin Magarya Production. Kwalisa.
Ya ce a gaya ma kawali.
La'anannan Allah wanda baka da aikin yi. Wanda bai gaji abin da tsohonsa igada ba.
Kai, kai, sun bata.
Masani kar ka cije ni.
Ko na sallah ku samu, mutane ba sa ma sallah.
Allahu akbar.
To wallahi za mu yi da ku ƙauye. Ku je can ku ci gaba da rayuwa.
Amma hajiyar nan muguwar yar bakin ciki ce wallahi tallahi.
Na tamba kaina amsa. Wani irin laifi na aikata masa da ɗauki wannan mataki a kaina, amma na kasa ba mu kaina amsa.
Ai hajiya.
Kwalisa.
Kwalisa.
Mun ji mun gani. Wayo kwalisa 'yan mata, ina ta yaɗa zumunta da 'yan mata, a sansanin soni na ne rata, ina ta tuyan waina da 'yan mata.
Duk wasu alamu wanda za a ce mutum zai gangara, babu abin da bai nuna ba. Sai ka tsaya kana wani tsaya ɓata lokaci a abin nan.
Mai a hankali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yadda ka daga mana kafa a nan. Allah sa in kashe can a daga maka.
Mahaifina ne ya bar wasiya bayan ya rasu, sanda zan faɗi wasiyar, tun mutumin da ya ji wasiyar kuma ya tashi zai bi shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na ji na gani na fi su rangwada, in dai ka aure ni to za na tsarkake.
Na ji na gani gashin kanki yaryaro, kin shafa hoda ni ko na yi zanzaro.
Wayo kwalisa 'yan maza, ina ta yaɗa zumunta da 'yan maza, a sansani yaro ya iyo nisa, ina ta tuyar waina da 'yan maza.
Ki duba ki ga yadda so yake kwaranya a tare da ni. Larabawa ma bina suke suna nuhibbuka, Indiyawa ca suke mun muje fiyar rifalti. To kin san Fulani bina suke suna ce ma imin gidima, Yarabawa kuma su ce min ni fe.
Wallahi wani ɗoyi na ji daga tasowata. Ashe dama kai ne a tsaye?
Shin in zaki tuna kuna addu'a kuwa?
Liman.
Halima.
Me ya kai ka da shiga wurin mu?
Shiryawa Usaini Tupac, ɗaukar nauyi Yusuf Magarya, mataimakin mai ba da umarni gami da tsarawa Buhari A. Kurmawa, ba da umarni nagartaccen daraktan fina-finan Hausa Ilyas Abdulmumin Tantiri.
Ni ne ta jin wari na ɗauka muhe ne a he kai ne. Har da ina cewa a kirawo masu shara su zo su share nan gidan, na ɗauka muhen jaki ne ya mutu, a he tsomodo ne. Cuɗa shi ina zuwa, cuɗa shi ina zuwa.
Sunan shirin ke walƙiyar haska salon tafiyarsa.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya yi lalata da ni a ƙasa mai tsarki.
Kafin ku yi aure kenan?
Idan mun yi aure yana nufin zina kenan?
Kada abin ya ɗaure miki kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, kina so ki ce mini baki san shi ba, kuma baki san inda zan same shi ba? A matsayinki na uwarsa.
Sunansa kaɗai na taɓa ji, don ban taɓa ganinsa ba, balantana in san shi.
It's all about this clean-cut fashion of Casanova. He's got abundant riches at his disposal. Mijin Biza.
Wane mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel?
Na amince tun da ya riga ya aure.
From the palace of Kashiwa, Abnur Entertainment, comes another mind-blowing thriller, Mijin Biza.
Na ga kamar kin tsaida ni ko?
Ni?
Mata masu mutunci idan aka ba su lift sai su nuna ba su so, amma ba wai dan ba sa so ba, dan su kare mutuncinsu kawai. Ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana.
Daga ganin Sarkin Fawa kawai sai miya ta yi zaki.
A'a, kar ki canja min topic ɗin da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya.
Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba.
To in dai haka ne, daga gobe ki je ki haɗa wa kanki lefe masu kyau sai ki min lissafi.
Mijin Biza. He set his trap, reaches out for his target, hit the jackpot, and vanishes into thin air. Mijin Biza.
Na amince ka amince da ni, ina son ka. Mijin Biza. Ba gudu ba ja da baya akan ka ban shakka. Mijin Biza. Ba ni yin kalma ta ko da za a min duka. Mijin Biza. Ban ka koko da na miko ka zo ka mun fata na alkhairi.
Mijin
Sabon launi ko an iya sai an saba. Dan marane na sakan nan masoya ban fida. In ji mai sabon launi ko an iya sai an saba. Barrako in ya saka shi da kai ne zai fidda. Duniya mai yayi na faɗa kun ji matan zamani. Yau da ni ta yi kawa wata ran na sani sai ta bar ni. Ni kuke yin marari yau gobe ni da ku sai dai nuni. Ai rawar 'yan mata ce hankali ake so ku yi taka.
Mijin Biza.
Amma dai ki ba su haƙuri, tunda kin ga hotel za mu zauna.
Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa?
Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya.
To a gidan nan aka fara wannan tarihin, a ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan ba kyakkyawan tarihi ba ne ba.
Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kaman kun tada auren nan ne. Yanzu yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar tafiya ta.
Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu, Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Wannan matan kurare ce, domin ya daɗe da sakinta. Jira kawai take ta ayu ta ijiye masa jaririnsa ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matansa ke da aihuwa, ni ke musu jiwa.
Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayanku, kuma sai Allah ya saka mu.
Kin ji na roƙe ki ki yafe min ne?
Watch how the game ends. It's Adam Zango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliyu Tsamiya, Maryam Booth, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin Biza.
Ni da nake biyan ₦30,000 duk kwanan duniya ban gaji da zaman hotel ba, sai ke da yake zaman bulus.
Mijin Biza.
Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah sai kin ba na yi gaba da shi.
Ƙarya kike, baki isa ba.
Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da ta zo gidan nan za su yi rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan. Ita kuma haka take? Ƙarfi gare ta.
And directed by Falalu A. Dorayi. Mijin Biza. Marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited.
Ni mata aure ce.
Mijin Biza. Hitting your screen soonest.
Kuma in tambaye ka, me yasa babanka baya son ka? Kamar yadda babana yake so na.
Babban abin da nake so ki damu da shi shine mahaifinki lalle ya yi ƙoƙari ya karɓe ki kafin zuwa gobe, domin idan ba haka ba zan kashe ki, domin ba ni da tausayi. Kisa iri ɗaya nake wa babbar yara. Za a baka miliyan 500.
Baba, Baba, na Allah, ka zo ka taimake ni, ka zo ka karɓe ni, za su kashe ni.
From the makers of the super hit movie, Gudan Jini and Anisa, M. Yari Productions, comes another mind-blowing movie.
Ahmad.
A ina kuke son samun kuɗi? Ku tura min da duk inda kuke son samun kuɗi, ku tura min da account number, ni ina son 'yata ta kwana gidan.
Kai kana son wannan kyakkyawar 'yar taka. Ko ciniki ba mai ba har ka amince?
Screenplay Yakub M. Kumo, producer Tahir I. Tahir, directed by Muazzam Idiyani.
Ahmad. Ahmad.
Girba duniya kin ga kwai ta da faɗi.
Fuskar mu da haske da mun saba, ashe gaba ce daidai da ƙawata.
Cin amana kuka sa a gaba, ƙarshen ku ba zai kyawu ba. Fannin sona cire cuta na zamo tauraron zamani. Yan matan zamani kun.